Gaskiya lokacin da abin ya same ni, na shiga ɗimuwa ƙwarai da gaske, don ina a tsaye ma nake a jikin garu haka, amma da aka yi waya aka gaya mun, ban san lokacin da na zame na kwanta, na zame na je ƙasa na zauna ba. Ina ta tunanin abubuwa. So amma shi wanda ya kira mu, ainihin yayan mu kenan, Malam Muktar, ya kwantar mun da hankali, ya ce kar in damu, in tsaya in nutsu, wannan abu abu ne addu'a kawai za a ci gaba da yi ƙwarai da gaske. To alhamdulillah aka daina ɗan tattusu zuciyata da addu'a dai da abubuwa dai haka. Insha Allah kuma sai Allah ya kawo abin da ya shiga cikin zuciya, kuma muka fawwala cewar wannan abu daga Allah ne, kuma Allah ya fi mu sanin dukkan abin da yake nufi da kan wannan abu, kuma Allah shine zai maganinsa. Ƙwarai da gaske Imam Bashir, gaskiya abun bai yi daɗi ba ƙwarai da gaske, sabida a jiya zan tafi airport misalin wajen ƙarfe 8:30 haka. Ina cikin tafiya na kira Amina sau uku, so ta ɗaga amma bana jin ta. So abin da ya faru kuma sai na haƙura da kiranta saboda bana jin ta. So kuma sai daga baya sai ta kira ni. Muka ci gaba da magana da haka, muna magana muna magana haka. So na ji magana tana nema ta ɗan yi tsishi haka, ma'ana tunda za ka so ka ce kamar wace irin magana muka yi, kawai magana ce dai haka muka gaisa dai, kuma da yanayin cewar yau za a fara biki, wanne tsari za mu yi da kuma 'yan sauran abubuwa haka kamar na biki. To irin maganganun da muke yi kenan. Sai na ce amma tunda ina driving yanzu, ta yi haƙuri da Allah, in Allah ya yarda idan na dawo daga airport zan kira ta a waya. To bayan na dawo daga airport, a misali na dawo wajen irin 11 haka, 11 na dare. So na kira ta a waya, sai na ji wayarta a kashe. Na ƙara kira wayarta a kashe. Sai ni to amma abin da na ɗauka ban ɗau wannan abun wani abu ba. Kawai na ɗauka akan cewar kawai ai maybe ko ta dawo ba caji a wayarta ko wani abu makamancin haka, shine kawai sai na haƙura. Sai da asuba misalin ƙarfe 7 nan ma sai na ce bari in kira ta. Sai na kira, na ji wayar ma ba ta shiga. Ni ta kira wayar dai ba ta shiga. Na ce to ban sani ba ko lafiya, amma dai in dai lafiya to zai wuya a ce wayar ta yanzu a ce ba ta shiga. Maybe dai ko gajiya kuma, tunda an ce sun je wajen ƙunshi da waye waye, ko gajiya wajen ƙunshi ko wani abu makamancin haka bai sa ta buɗe wayar ba. Saboda already wani lokacin ma ina dawowa masallaci mukan yi waya da ita. Misalin kamar ƙarfe 6 haka da wani abu zuwa da rabi abin da ya sama mukan yi waya. To ƙwarai da gaske, to gaskiya abin da ya faru ban ji daɗinsa ba, kuma wannan abu da ya faru Amina ba ita ta yi wa kanta wannan lissafin ba, sai dai wani ya mata wannan lissafin, ko mace ko namiji a cikin ƙawayenta. Amma Amina tun da muke da ita ban taɓa jin ta da wani abu makamancin irin wannan abun ba. Da haka ba abin da za mu ce sai dai kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina mace ce mai hankali ko mai nutsuwa.
Kaga ga shirye-shirye an fara na biki, an sanar da 'yan uwa. Shin wane mataki kuka ɗauka, ko kun sanar da 'yan uwa ne cewa za a jingine batun ɗaura auren?
Alhamdulillah Imam Bashir, gaskiya tunda muna da kyakkyawan fahimta da iyayenta kenan, kamar iyayenmu kenan, tunda surukaina kenan. Abin da zai faru, abin da muka ce kawai wannan abu za a lakatar da shi har sai abin da Allah ya bayyana gaskiya kuma ta riga ta yi halinta. Yanzu a ƙadamin da ake ciki kenan, komai yayi farko in Allah yadda zai yi ƙarshe. Duk wani abu da ya faru da bawansa abu ne wanda yake akwai abin da shi Allah Subhanahu wa ta'ala yake nufi da shi. Don haka Ubangiji mu da Allah ba mu ikon cinye wannan jarabawa, kuma duk inda wannan yarinyar take Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Duk inda take wannan yarinyar Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Abin da zan iya cewa kenan, iyayenta da suka yi ta fafutuka yau ɗin nan ba dare ba rana, ba su ci ba ba su sha ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina dan mun shiga gidan nasu wajen misalin kamar ƙarfe 1:30 haka. Duk mun je mu ma mun nuna musu alhinin mu ƙwarai da gaske akan ba mu ji daɗi ba abin da ya faru. Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, kuma alhamdulillah sun karɓe mu kuma sun ji daɗi zuwa jajen da muka je musu, saboda damun ya kamata a ce an je an jajanta musu ɗin, saboda abin ba wai su kaɗai ya shafa ba, mu ma ya shafe mu ƙwarai da gaske. Don haka wannan magana ta ɗaura aure, don haka yanzu mun lakatar da ita har sai abin da hali insha Allah. Ita kuma muna fata Ubangiji Allah ya bayyana ta cikin ƙoshin lafiya, kuma dukkan abin da yake tun da yanzu ba abin da za mu ce ga abin da ya sa ta yi haka. To don haka mu dai abin da za mu ci gaba da cewa Allah ya sa duk yadda take Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum. Na gode. Ubangiji Allah ya ɗaukaka gidan Rediyon Freedom. Sunana Umar Hassan Umar. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.